Tashe da faɗuwar Sani Musa Danja. Daga shekara ta 2000 zuwa shekara ta 2018, Sani Musa Danja ya yi suna a ɓangaren Kannywood fim sosai. Yana ɗaya daga cikin manyan 'yan Kannywood fim ɗin da ake ji da su a wannan lokacin. Amma me ya faru da shi? Me yasa yanzu aka daina jin sunan shi kamar da? Shi yasa wannan bidiyon namu ne muka kawo muku labarin abin da ya faru da Sani Musa Danja har aka daina jin sunan shi sosai kamar da ake jin shi a Kannywood a da. Amma kafin fara, ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin saboda ku ringa samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa irin waɗannan.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up, I feel like it's Monday.
Kafin mu gaya muku dalilin faɗuwar Sani Musa Danja, za mu gaya muku takaitaccen tarihinsa saboda ku san abubuwan da ba ku sani a kansa ba.
I'm sorry that I'm
An haifi Sani Danja ne a jihar Kano a wani gari da ake kira Fagge. Bisa ga bincike ga kuma zargin da mutane suke masa, suna cewa wai Sani Danja ɗan Yoruba ne. Amma mu dai bisa ga binciken mun gano da cewa eh, maman shi dai ba Bahaushiya bace, baban shi amma Bahaushe ne daga jihar Kano sai. Kuma Sani Danja dole za mu ce shi Bahaushe ne saboda ya yi girma, ya yi karatu shi kuma duka kasuwanci da komai nashi duk a Kano suke. Ainihin sunan Sani Danja kuwa shine Sani Musa Abdullahi Danja. An haife shi ne a shekara ta 1973 a watan huɗu, 20 a watan huɗu. Yanzu shekarunsa 50. Yana da yara huɗu, ya kuma auri mace da ake kira da suna Mansura Isa, ita ma jarumar Kannywood ce, babba kuma shahararriya. Sani Musa Danja ya yi karatunsa na firamare a Capital Primary School a Kano State kafin nan ya tafi cigaba da karatun sakandare ɗinsa a makarantar Rumfa College da ke garin Kano. Bayan nan ya zurfafa karatunsa bayan ya tafi jami'a, ya je ya yi karatu a FCE Kano inda ya samu certificate ɗin NCE.
Sani Danja.
Tashe da faɗuwar Sani Musa Danja. Da farko dai Sani Musa Danja ya shigo masana'antar shirin fim na Hausa shekara ta 1999, inda ya fara sakin fim ɗinsa na farko mai suna Ɗalibi. Jarumin ya samu nasarori sosai a ɓangaren shirye-shiryensa na Hausa Films. Amma ci nasarar buɗe kamfanin shirin fim nashi na kansa mai suna Two Effects. Sani Danja ya directing, ya producing kuma ya shirya fina-finai da dama irin su Dahama, Gidauniya da sauransu. Ga sunan wasu shahararrun fim ɗin da ya fi a Kannywood. Na ɗaya muna da 'Yar Agadasa 2010, A Cuci Maza 2013, Albashi 2002, Bani Adam 2012, Budurwa 2010, Da Kai Zan Gana 2013, Daga Allah Ne 2015, Daham 2005, Ɗan Magori 2014, Duniyar Nan 2014, Fitattu 2013. Wannan takaitaccen fina-finan da Sani Danja ya kenan. Ya fara daina yin fina-finan Hausa a shekara ta 2016, inda ya yi fim ɗin shi na ƙarshe na Hausa a Buri Uku a Duniya a 2016 kenan. Ba Kannywood kaɗai ba, Sani Musa Danja ya yi fina-finai da yawa a Nollywood. Farkon fim ɗin da ya yi a Nollywood shine mai suna Daughter of the River, wato 'Yar Ruwa kenan. Har ma Sani Danja ya yi waƙa da babban mawaƙi mai suna Tarzi a shekarun baya. Tun daga 2016 har zuwa 2020, Sani Danja bai saki fim nashi na kanshi ba har zuwa shekara ta 2021, inda ya saki fim ɗin da ake kira da suna Fanan. Amma kafin nan Ali Nuhu ya riga ya zo ya huce shi, ya buge shi sosai. Mutane ma sun daina comparing ɗin su biyu saboda Ali Nuhu ya zo ya shahara, ya yi suna, ya fi shi. Ali Nuhu kanshi ya zo ya fara acting a Nollywood. Sani Danja wannan sakakin da ya a cikin wannan shekarun har Ali Nuhu ya zo buge shi sa ya zo ya faɗi. Amma yanzu ya fara ƙoƙarin dawowa ɓangaren yin fim ɗin Hausa saboda ya fara saƙon sababbin fina-finai a kowane lokaci. Ina ma da YouTube channel ɗin shi da yake sakin fina-finan shi na Hausa. Bayan daina fim ɗin da ya yi na kusan shekara 5, wani sakacin da Sani Danja zai sake yi shine ya zo ya kusan daina yin fim gabaki ɗaya a Kano da zai koma ya fuskanci Nollywood kawai. Shi sa mutane masoyansa na Arewa gabaki ɗaya suka ɗan fara manta da shi. Sai da har ga ya zo ya dawo, ya yi tunani ya dawo, ya zo ya ci gaba da fim na Hausa, yanzu masoyan shi suka fara dawowa ɗaya bayan ɗaya. Amma wannan barin fim ɗin Hausa da ya koma Nollywood, ya zo ya dangana da Nollywood kaɗai, ya zo ya jawo mai baya kaɗan a ɓangaren cin nasarar shi ta ɓangaren yin fim.
Masoyina.
Dukiyar Sani Danja. Sani Danja yana ɗaya daga cikin manyan masu kuɗi da suke a Kannywood. Yana da gida da kuma manyan motoci. Wannan tabbas abu ne da duk Manyan shahararrun 'yan fim suke da shi. Amma bayan nan za mu gaya muku kimanin dukiyar Sani Danja a naira da kuma dola. Bisa ga bincikenmu, mun gano da cewa kimanin dukiyar Sani Musa Danja naira ta kai miliyan 770. Ba mu kaɗai ba ma kawai, Notepad kansu su ma sun tabbatar da wannan haka, saboda sun posting ɗin wannan article ɗin ta ɓangaren da yake taɗi akan network ɗin Sani Danja a wannan ɗinsu, a website ɗinsu. Mun kuma gano da cewa Sani Musa Danja network ɗin shi, wato dukiyar shi a converting ɗinta zuwa dola, ta kusan $5 million, abin da ya zama da shi ɗaya daga cikin manyan 'yan fim ɗin Najeriya da suke da wannan kuɗin kenan. Ko da yake dai Ali Nuhu ya ɗan ɗara shi da kaɗan, amma duk da haka Sani Danja na ɗaya daga cikin manyan masu kuɗin fim a Najeriya. Kimanin dukiyarsa kenan a 2023. Rigimar Sani Danja da matarsa mai suna Mansura Musa. Sani Musa Danja ya auri fitacciyar jarumar nan Mansura Isa. Sa'ad da a shekara ta 2021 sun sanarwa kafofin yaɗa labarai da cewa rabuwarsu da juna ita ce mafi alheri a gare su, kuma ya sake ta a shekarar. Amma daga baya ina ga sun zo sun shirya, saboda ta haifar mai yara huɗu, ba zai iya raba ta da yaranta ba.
Let's eat. Come on, guys, let's eat, let's eat. Wah!
To jama'a masu sauraron mu, mun zo ƙarshen shirinmu na yau kenan. Amma kafin mu tafi dai, mu raba wannan gaddamar da take tun da ta fara faruwa tun shekara ta 2000. A ganin ku, tsakanin Sani Danja da Ali Nuhu, waye ya fi wani shahara a ɓangaren fim na Hausa? Ku gaya mana a akwatin comment. Kafin ku tafi kuma, kar ku manta ku taimaka ku dangwala mana wannan tambarin subscribe ɗin, saboda ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa, kuma turawa 'yan uwanku, kuma rinka duba wannan channel ɗin a kusan kowane rana, saboda za mu rinka sako muku bidiyoyi masu nishaɗantarwa da kuma buɗe ido irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.